Matatar mai ta Dangote ta sake tabbatar da cewa man diesel ɗin nata yana da inganci idan aka kwatanta da yadda ake shigo da shi daga waje, kuma ya cika ka'idojin ƙasa da ƙasa. Waɗanda yana zuwa ne dangane da kalaman da babban jami'in hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa ya yi, Faruk Ahmad, a baya-bayan nan cewa ingancin man diesel ɗin ya yi ƙasa da kayayyakin da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. Shugaban sashen kasuwanci na rukunin kamfanin Dangote, Rabiu Umar, ne ya bayyana haka a wata zantawa da manema labarai da yi a nan Kano. Man matatar tasu da take tacewa, babu ɗaya daga cikin man diesel da ake shigowa da shi Najeriya da zai iya yin gogayya da na matatar Dangote da zai iya yin gogayya da na matatar Dangote ta fuskar inganci.
To, na farko dai hukuma ta fito ta ce wannan matatar mai da aka gina wadda duk gabaki ɗaya Afirka na babu kamata. Sannan kuma ina ganin na faɗa a wani taro cewa mu a dai nan shekara 50 ban san ko wani ya san wani wanda ya irin wannan bajinta ba. To sai kasance kuma abin takaici, sai muka zo muka samu labari cewa wannan hukuma ta fito tana cewa na farko manmu ba shi da kyau, na biyunsu kuma ba mu ma shirya ba a gama aikin matatan nan ba, wanda shine makasudin da ya sa muka fito mu tabbatar da mutane cewa ga gaskiyar magana inda take. Man nan tun watan Fabrairu ake fitar da mai, ba kuma wai fitar da shi a sayar kawai a Najeriya ba, ana fitar da shi a sayar ko ina a duniya. Ina ga idan mutum yana bin labarai, wannan ba abu ba ne da za ka ga za a ce mutum bai ji ba. Duk abin da ya kamata mu yi mun yi. To, na farko dai a duk duniya babu wani, ana kiransa single largest train, largest single train refinery a duniya. Yana nufin layi ɗaya, yana nufin ba wai ka tattara, kana iya samun refinery babba, amma za ka ga cewa refineries ɗin suna da yawa a wurin. To wannan layi ɗaya ne, duk duniya babu wanda ta kai ta girma. Duk duniya kuma ita ce sabuwa, ko in ce kamar ce ita ce amarya ta duniya ma baki ɗaya, ba inda ba alfahari da ita. Akwai waɗanda suke ba su kai ta ba, amma babu wanda ta kai 650,000 a duka duniya da za ka ce wannan refinery ce guda ɗaya da take da wannan capacity ce. Mun fito ne mu gaya duniya ta ji cewa na farko waɗannan abubuwa da aka yi magana ba haka suke ba. Ga gaskiyar magana na farko kenan. Kuma muna gayyatar jama'a su zo su ga abin da muke yi. Wannan man da ake magana za ka iya ɗauka da kanka ka je ka gwada, ko kuma in ma mutum ba zai gwada ba, za mu iya gaya maka inda za ka je a gwada maka, ko ba gaskiya ba. Kana iya gwada namu, kana iya gwada na ko ina ne kake samu, ka tabbatar da abin da ake faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Na farko kenan. Na biyu, duk da abin baƙin ciki ne a ce an fito ana faɗar aibu akan wanda ya bajinta, amma muna ganin cewa abu ne kuma da ba zai mana kashe mana gwiwa ba wurin tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi a kamfanance an ci gaba da yi. Tun watan Fabrairu wannan shekarar muke fitar da mai, kuma man nan kusan ina tabbatar ma da kusan kullum sai ya fita. Kamar yanzu man jirgi kaso 95 a cikin 100 na abin da muke fita ake da shi. Na maganar nan zan sake repeating, idan man nan ba shi da kyau za ka zuba a jirgi ka hau? An kai man nan America, an kai shi Europe, an kai shi ba wata ƙasa, ko in ce babu wani sashe na duniya da man nan baya shiga. Magana ta cewa ba mu gama wannan matata ba, wannan magana ba haka take ba. Abubuwan da aka yi na bajinta ko kuma abubuwan da ba a taɓa yin su ba da aka yi setting record a wannan refinery ɗin ba su da iyaka. Mutum in dai bai je ba, bai gani ba, to bai sani ba, sai dai a bashi labari. Ko ka gani a talabijin ba za ka fahimci girmanta ba, ba za ka fahimci irin wahalar da aka sha aka gina wannan ba. Mu a tunaninmu shine wanda duk ya zo ya irin wannan bajinta da duk duniya babu inda za ka shiga da za ka tarar ba a yabawa. To ai kaga za ka sa ran cewa a gida ma za ka sami yabo.
Babban jami'in kasuwanci na kamfanin na Dangote ya ce sun samar da diesel mafi kyau a Najeriya, yayin da ya nuni da cewa idan aka kammala aikin ana sa ran za a iya sarrafa kusan ganga 650,000 da ɗanyen mai a kowace rana, wanda zai zama matatar mai mai jiragen ƙasa guda ɗaya mafi girma a duniya. Ya bayyana matatar Dangote a matsayin abin alfaharin Najeriya da Afirka wanda bai kamata a bar shi ya mutu ba. Mustapha Muhammad Kankarofi, DC News.